Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansar Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a karatun wannan littafi mai albarka na Khulqul Mu'min na Sheikh Dr. Muhammad Mustapha Murad Subihi, wanda wannan shine darasi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 27 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, miladiya ta 2026, a wannan masallaci na mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara jin wani abu daga cikin muƙaddima a wannan littafi mai albarka, mun karanta wani abu daga ciki. Ci gaba da muƙaddima da malam ya kawo, sai yake cewa falqulubu lahu mudiyatun, wasirru indahu alaniya, wal gaibu ladaihi makshufun, wa kullu ahadin ilaihi malhufun, wa'anat alwujuhu linuri wajhihi, wa ajazat aluqulu an idraki kunhihi, wa dallat alfidru wal adillatu kulliha ala imtina'i mislihi wa shibihihi. Wannan shine gabar da malam ya ci gaba da bayani. Falqulubu lahu mudhiya, ya ce dukkanin zukata a gare shi, shi Allah maɗaukin sarki, suke kewaye, ma'ana shi yake juya su yanda ya so, yake tafiyar da su yanda ya so. Wasirru indahu alaniya, sirri a wajensa kamar abun da yake a bayyane ne, ma'ana abun da ya ɓuya a wajen Allah maɗaukin sarki duk ɗaya yake da wanda yake a fili. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kuka bayyana zance, to shi Allah ya san abin da yake asir, Abin da yake a sirrance da kuma abin da yake akhfa, mafi ɓuya. To shine wasirru indahu alaniya, sirri a wajensa abu ne wanda yake bayyananne. Wal ghaibu ladaihi makshufun, gaibu a wajen Allah, boyayyen al'amari, abu ne wanda yake yayi, makshuf, abin da yake a yayi, a buɗe. Wa kullu ahadin ilaihi malhufun, dukkan kowanne ɗaya daga cikin halittu zuwa gare shi mabuƙaci ne, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'anatil wujuhu li nuri wajhihi, zukata sun kaskanta, zukata sun ma'ana sun rusuna zuwa ga abin da yake hasken fuskarsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ajazatil uqulu an idraki kunhihi, sannan hankula sun gajiya akan riskar abin da yake haƙiƙaninsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san haƙiƙanin Allah da kuma abin da yake sifofinsa sai shi kaɗai ya bawa kansa sani. An ce Allah yana da hannu, yana da fuska, yana da kaza, to yaya suke? Wallahu a'lam, Allah kaɗai ya sani. Za ka yarda da cewa Allah yana da hannu da suka ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Yahuda suka ce hannun Allah a noƙe ki, hannun Allah a damƙe ki, marwaci ne, wal iyaz billah. Sai Allah ya ce ghullat aydihim, hannayensu ne suka ma'ana suka madanki. Wa lu'inu bima qalu, Allah an ce su akan abun da suka faɗa. Sai aka ce bal yadahu mabsudatani yunfiqu kayfa yasha, hannayensa guda biyun nan a yalwace suke, a buɗe suke, yana cewa inda ya so. Kaga Allah ya tabbatar da kansa cewa yana da hannu guda biyu, dole ka tabbata yana da hannaye guda biyu. Hadisi ya ce kiltaihi ma yamin, dukkaninsu dama ne, ba kamar nawa ba, ba kamar naka ba, akwai dama akwai hagu. Sannan ba za ka tambaya yaya hannun Allah yake ba, wannan bid'a ne. An tambayi Imam Malik radiyallahu an, da aka tambaye shi akan daidaiton Allah akan al'arshi, da aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ar-rahmanu ya daidaita akan al'arshi, sai ya ce al-iswa'u ma'lum, daidaito dai al'amari ne sananne. Sannan wal kaifa majhul, ta yaya Allah ya daidaita akan al'arshi, wannan abin da ba a sani ba ne. Wasu alu anhu bid'a, tambaya kuma akan wannan bid'a ne. To shi yasa ya ce wa ajazatil uqulu an idraki kunhihi, hankula sun gajiya akan riskar abin da yake hakikaninsa shi Allah subhanahu wataala. Wa dallatil fitru wal adillatu kulliha ala imtina'i mislihi wa shubhihi, ya ce fitra da kuma dalilai baki ɗayansu sun yi nuni akan ma'ana rashin misali da kuma abin da ya kama da shi, shi Allah maɗaukin sarki. Imtina, hannuwa, da kuma ba a samu wani abin da ya zamto yayi misalin Allah ba ko yayi kama da shi, laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Sannan walam yakul lahu kufuwan ahad, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, mattakhadha Allah min waladi wa ma kana ma'ahu min ilah, anda auli rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Kaga duk wanda ana korewa cewa fitra ma salima ingantacciya da dalilai baki ɗayansu sun kore misaltuwar Allah da wani da kuma kamanceceniyarsa. Wa ashraqat linuri wajhihi az-zulumat, ya ce dufai sun haska da hasken fuskarsa shi Allah subhanahu wata'ala. Wastanarat lahu al-ardu was-samawat, sannan ƙasa da sammai sun haska a gare shi. Ma'ana dukkan wannan sama ɗin da ƙasa da izinin Allah suka haska, ya zamto sun samu wannan haske ɗin. Wasalahat alaihi jami'ul makhluqat, sannan Dukkanin halittu a gare shi sun inganta, sun gyaru. Dukkanin halittu zuwa ga Allah maɗaukin sarki suka gyaru, domin Allah shine mahaliccinsu, kuma shi ya daidaita su, ya yi su yanda ya so. Allazi khalaqa kulla, ma'ana allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shine wanda ya kyautata halittar komai. Wa ba da khalqal insani min tin. Yakhfidu al-qist wa yarfa'uhu, yana sauke adalci sannan kuma yana ɗaga shi, shi Allah. Yurfa'u ilaihi amalul layli qabla an-nahar, ana sama da aikin dare zuwa gare shi kafin aikin yini, ma'ana ayyukan da bayi suka aikata wanda yake na yini, na rana kenan, ana yin sama da shi zuwa gare shi kafin a yi aiki na wannan yini. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Zuwa gare shi kalimu tayyibu, kyakkyawar kalma take daga, ma'ana take zuwa, take sama zuwa gare shi, da kuma wal amalu salih, aiki na ƙwarai. Shine yurfa'u wa yurfa'u ilaihi amalul layli qabla an-nahar wal amalu an-nahar qabla al-layl, da kuma aikin yini shi ma ana ɗaga shi zuwa ga Allah a kai shi kafin aikin dare. Domin hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkanin sati, musamman ranar Alhamis, ana tattara ayyukan bayi na sati guda, a yi sama da su. Wannan rekod ɗin da aka yi za a tafi da su baki ɗaya, sai dai mutane guda biyu, kamar yadda manzo Allah ya ce, wanda yake bayyana rajulu akwai shahana, akwai gaba da kiyayya, mutum biyu suna gaba ba sa magana, sai a ce da'ahu ma hatta yastadiha, su banda su ba za a gafarta musu ba, amma dukkan bayi maza da mata an gafarta musu a wannan ranar, kuma an yi sama da aikinsu. Sai a ce banda masu gaba a ƙyale su har sai sun yi sulhu. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ina so aiki na ya ƙara yawa, sai nake yin azumi na ranar Alhamis domin a ɗaga tare da shi wannan azumin nawa. To sai ya ce hijabuhu nur law kashafahu la aharaqat subhati wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. Aka ce hijabunsa shi Allah madaukin sarki haske ne, da zai yayi wannan hasken da dukkanin abin da yake mana da haskensa da girmansa, to da sai ya ƙona duk abin da ganinsa ya kai zuwa ga wannan abu na halittun Allah madaukin sarki. Wannan hijabin Allah kenan. Hijabin Allah haske ne, aka ce da za a yaye shi, jalala Allah, girman Allah da fuskarsa, to inda ya kalla, duk inda ya kalla, to sai ya ƙone, ma'ana dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman Allah madaukakin sarki. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya gana da Allah a Duru Saina, ya ce da Allah yake cewa yana so ya ga Allah, Allah ya ce lan tarani walakin inzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Annabi Musa ya ce yana so ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka taba gani na ba in dai a duniya ne, sai dai kai duba zuwa ga wancan dutsen, in ya tabbata a yanda yake to da sannan za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya sanya wani tajalli, wani ɗosanan haske Allah ya sa akan dutsen, hasken Allah, sai dutsen ya narke ya zama kaman fulawa, ya narke gaba ɗaya. Wa kharra Musa sa'iqan, Annabi Musa ya faɗi ya suma saboda girman Allah. Falamma afaqa qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Lokacin da ya farfado sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, na tuba, ina cikin muminai. To shi yasa aka ce nan hijabin Allah haske ne, da zai yayi wannan hasken to izzarsa da haskensa, to duk inda ya kai wannan hasken ya kai, to da ko menene na halittunsa sai sun ƙone. Wa ashhadu an la ilaha illallah ajwadal ajwadin, ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, Mafi kyautar masu kyauta, mafi karamcin masu karamci, shine ajwadul ajwadin, mafi kyautar masu kyauta, shi Allah ke. Wa akramal akramin, mafi karamcin masu karamci. A da abdahu qabla an yas'alahu, yakan ba wa bawansa matan kan ya roƙe shi, tun kan ya tambaye shi, saboda kyautar Allah. Fauqa ma yu'ammiluhu, fauqa ma yu'ammilu, sama da abin da mutum yake fata. Allah yana ba wa bawansa abin da ma bai roƙe shi ba, sama ma da yanda kake fata kake zato, Allah zai baka. Yashkurul qalila min al'amali wa yunammihi, sannan Allah yana gode wa kaɗan daga cikin aiki kuma yana haɓaka shi. Kuma ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Waye zai ba wa Allah rance rance mai kyau, sai ya ninninka shi ninki ninki mai yawa? Shine aka ce kamar misali a cikin hadisi manzo Allah sai yake cewa kamar ɗaya daga cikin ku ne ya ba da sadaka, to wannan sadaka Allah zai ci gaba da rainanta rainanta rainanta, ai karama ce, amma ba haka za ta zauna ba, girma za ta yi ta yi ta girma, ta yi ta girma. Kamar yadda ɗayan kun aka haifa masa jaririn raƙumi yake renansa, to haka wannan sadaka mutum da ya ba za ta yi ta girma, ta ta haɓaka, sai ta zama to kamar ƙaton dutse. To shi yasa aka ce Allah yana gode wa kaɗan daga cikin aiki. Kuma ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah komai kankantarsa. Sannan yana haɓaka kaɗan ɗin. Wa yaghfirul kasira min zalal wa yamhuhu, sannan yana gafarta da yawa daga cikin abin da yake zillewa kuma yana gogewa. Zillewa ɗan adam ko da kuma kuskuren ɗan adam dai na rayuwa da kurakuransa da kaucewar hanyarsa, komai yawansu Allah yana gafarta su kuma ya goge kamar ba a yi ba. Ka san magafira kenan. Aka ce almagafiratu shine ka yi saɓo a yafe ma shi, a manta da shi kwata-kwata har abada. Ba kamar ɗan adam wataƙila yakan yi ma kuskure ya yafe ma dai, to amma yana tuna abun, in ya ganka zai iya tunawa, abun bai fita daga zuciyarsa ba. To shi Allah aka ce ya gafiru ko almagafira, in ya gafarta an manta da abun, an goge shi. To haka Allah yake. Subhana man kana qabla al-khalqi ajma. Akwai wani baiti da malai kawo wanda akwai hikima a cikinsa. Yace subhana man kana qabla al-khalqi ajma, la qabla min qablihi la ba'da illa rabbul wujudi ta'ala yuhidu bihi ilmul ibadi bila shirkin abadna, jalla allazi qad ta'ala fi tafarrudihi wa kullu shay'in yusabbihuhu wa yakhsha. Sai ce fa kullu ma haulana fina yuzakkiruna idza nasina bi anna al-khaliq Allah, idza nasinahu ansana li anfusina, wa man nasiya nafsahu qad khafa mus'a. Unzur, ta'ammal, tafakkar, sawfa ta'rifuhu fi kulli shay'in wa tuqinu annahu Allah. Sai ya ce sab'un shidadun mushayyadatun bila amadin marfu'atun fawqana wal mumassikullah. Sai ya ce nujumuha sadi'atun jalla mabda'uha tahdi ila rushdi man dallu wa man tahadu wa man tahu. Man allazi yasma'u shakawa wa yarfa'uha wa yastajibu li khalqillahi illa huwa. Imma in massana durru man yunajjina illa huwa. Iktassa bismin fala yahza bihi ahadun wa zalika al-ismu ma'rufun huwa Allah. Allahu Allahu allazi sajadat lahu al-awalim la ma'buda illa huwa. Wannan baiti a mala ya kawo yake cewa subhana, sarki ya tabbata, man kana qabla al-khalqi ajma, wanda ya kasance kafin halittu ya tattara su, shi Allah yana nan kafin ma ya samar da halittu. Shine subhana man kana qabla al-khalqi ajma'ahu. Sarki ya tabbata Ga wannan wanda ya kasance kafin halittu ya tattara su, kafin halittu ya samar da su. La qabla min qablihi wala ba'da illa, aka ce kafin sa da kuma bayansa babu kowa sai shi. Shi Allah kenan, domin shi ne huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. To shine la qabla min qablihi, kafin shi babu wata halitta, wala ba'ada illa illa, sannan a bayansa kuma ba wata halitta da za ta rage. Kafin shi Allah ɗin ba kowa, daga baya ma'ana ya tattara halittu ya yi su, daga ƙarshe kuma duk za su halaka. Aka ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai da yake duniya sai ya halaka, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sai aka ce a waccan ayar, a kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, dukkan abin da yake bayan ƙasa ƙararre ne, sai ya ƙare. In dai ya farko ko menene sai ya ƙarshe, in banda Allah. Aka ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Rabbul wujudi ta'ala an yuhida bihi ilmul ibadi, ya ce ubangijin samuwa ya ɗaukaka bayin, ya ɗaukaka kai ilimin bayi ya kewaye shi, a ce sun san abin da yake haƙiƙanin Allah. To shine ubangijin samuwa, Ubangiji wanda yake samamme, ya ɗaukaka ilimin bayi a ce wai sun kewaye ilimin Allah, sun yi wani abu wanda Allah bai sani ba. Ina, Allah ya ɗaukaka daga wannan. Bila shirkin abadnahu, ba tare da shirka ba muka bauta masa, shi Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. To sai yake cewa jallal lazi qad ta'ala fi tafarrudihi, ya ɗaukaka wannan wanda ya ɗaukaka a cikin kaɗaitakarsa. Wa kulli shay'in yusabbihuhu wa yakhshahu, dukkan komai da kake gani na duniya yana masa tasbihi kuma yana jin tsoronsa. Domin an ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, ba wani abu da yake a cikin bayan ƙasa ko a halittar sama da ƙasa gaba ɗaya face yana tasbihi ga Allah, sai dai ku ne ba kwa gane wannan tasbihin da abin da yake wa Allah tasbihi din. Ko menene kuma, dutse ne ko itace ne, wane ne, komai yana wa Allah tasbihi. Shine wa kulli shay'in yusabbihuhu, komai yana yi wa Allah tasbihi, wa yakhsha, kuma yana jin tsoronsa. Fa kullu ma haulana fina yuzakkiruna iza nasina bi anna al-khaliq Allah, ya ce komai da kake gani da yake gefen mu, yake kewayen mu, to lallai yana tuna mana idan muka manta cewa fa mahalicci fa shine Allah. Wa kullu shay'in lahu aya yadullu ala annahu wahid, komai da kake gani aya ne da yake nuna cewa Allah guda ɗaya ne. To shi yasa a nan amma yake cewa fa kullu ma haulana fina yuzakkiruna idza nasina bi anna al-khaliq Allah, dukkan wani abu da yake a tare da mu wanda ya kewaye mu yake zagaye mu yana tuna mana cewa in mun manta fa mahalicci fa shine Allah. Iza nasinahu ansana li anfusina, idan muka manta shi, shi Allah, to sai ya mantar da mu kawunan mu. Domin Allah ya ce a cikin ayar Qur'ani, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, kada ku kasance kamar wanda suka manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunan su, su kansu ma ba su san ma kansu ba, saboda me? Manta Allah da suka yi. Wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai ya bijire daga abin da yake zikirin Allah, shine Alqur'ani da saƙon Allah, ya yi buris ya ƙi aiki da shi, ya bijire, to lallai Allah ya ce za mu sawwala a gare shi rayuwa wacce take ta kunci, a ranar kiyama za mu tashe shi makaho. Iza nasinahu anfusana, iza nasinahu Sai ya ce idan muka manta da shi, an sana da anfusina, sai ya mantar da mu kawunan mu. Wa man nasiya nafsahu faqad khaba mus'ah. Yace dukkan wanda ya manta kansa, to lalle ya taɓe, aikinsa ya taɓe, aikinsa ya rushe. Unzur, ta'ammal, tafakkar, sawfa ta'rifuhu. Yace kai duba, ka lura, kai tunani, za ka san shi, shi Allah maɗaukin sarki. Fi kulli shay'in wa tuqinu annahu Allah. A cikin kowanne abu za ka san cewa akwai Allah, kuma za ka yaƙinin cewa annahu Allah, shine Allah fa. Yasa ya gaya maka, ya ce unzur, ka je kai duba, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ka je kai ta yawo ka duba. Afala yanzuruna, ma'ana afala yanzuruna ila sama'i fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Aka ce ka duba sama ita ma kanta, yadda Allah ya gina ta, ba ɓula, ba yaga, ba waye. Sannan ka duba ƙasa, ka duba wata, ka duba taurari, ka duba halittu, ka duba waye. Ta'ammal, sannan ka lura, tafakkar, ka yi tunani, saufa ta'arifu, za ka san Allah in kai haka. Fi kulli shay'in, a cikin kowane abu. Wa tuqinu annahu Allah, kuma za ka yaƙini cewa shi ne fa Allah fa, Allah Allah ne, shi ne Allah. Sab'un shidadun mushayyadatun bila amadi. Yace sammai ne guda bakwai wanda suke masu tsanani, wanda suke ginannu masu ƙarfi, bila amadin, ba ginshiki, ba fila. Shine saba samawat kenan. Sammai ɗin nan guda bakwai aka ce ga su nan, saba'un shidat, sammai ne wanda suke masu tsananin ƙarfi, mushayyada bila amadin, wanda suke ginannu masu ƙarfi ba ginshiki. Haka Allah ya gina su ɗaya bayan ɗaya, wata kan wata, wata kan wata. Sai yake ce maka marfu'a, wanda suke a ɗaukake a sama kenan, fauqana, a saman mu. Wal mumsikullah, wanda ya riƙe su fa Allah ne fa, ikon Allah ne. Wannan sammai ɗin ba ginshiki, ba abin da ya tokare su, ba abin da ya riƙe su, Allah ne kawai ya riƙe su da ikonsa. Nujumuha sadi'atun, aka ce taurarin cikinsu sadi'a, suna haske. Jalla ga dukkan wanda suka bata, wa mantahu, da kuma waɗanda suka rikice suka ɗimauci. Ba nan bayan ya yi magana akan saba a samawat shidadun ko saba'un shidadun, sammai wanda suke masu tsani, sai ya dawo cewa nujumuha, taurarin da suke a cikin wannan sammai ɗin, sadi'atun, masu haske ne. Jalla mabda'uha, wanda ya farar da su, wanda ya halicce su, ya ɗaukaka, shine Allah. Tahadi ila rushidi, suna kaiwa izuwa shirya, man dallu, ga wanda suka ɓata, wa man tahu, da kuma wanda suka ɗimauci, suka rikici. Domin wannan taurarin ai suna haska ko suna haska sama. Aka ce tauraro kuma ba iya ƙananan taurarin nan ba fa, hatta rana tauraruwa ce, wata tauraro ne. Da rana in gari ya waye, za a ga gari ya yi haske, za ka ji duk inda kake so. In dare sai rana ta tafi, sai wata ya zo, shi ma sai ya haska. Ga kuma taurari ƙanana, an yi adon sama da su, an ƙawata sama da su. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Yasa Allah ya ce wa zayyana sama'a duniya bi masabiha, muka ƙawata saman duniya da fitulu. Wa ja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya su masu jefewa ne ga shedanu, wannan taurarin ke. Shi yasa yake ce maka mabda'uha jalla mabda'uha tahdi ila rushd man ballu wa man tahu man allazi yasma'u shakawa wa yarfa'uha. Waye yake sauraron buƙata? A shakawa kenan, shine ƙara. Waye yake sauraron a kai masa ƙara kuma ya ɗaga wannan ƙarar zuwa gare shi ya karɓe ta, in ba Allah ba? Wa yastajibu li khalqillahi, Illa huwa, kuma ya amsa wa halittun Allah face sai shi Allah maɗaukin sarki. Domin dukkan waɗannan abubuwa da aka ce mazallazi yasma'u shakawa, wane ne yake sauraron wata ƙara da zaka kai ko wani kuka? Shi yasa aka ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su, wane ne yake amsa wanda ya shiga cikin tsanani ya yaye masa mummunan al'amari in ba Allah ba? Allah ne yake dukkan waɗannan abubuwa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, inji Allah, to ka ce lalle ni ina nan kusa, ina amsa kiran mai kira idan ya roƙe ni, ina nan a kusa. Duk inda kake ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, buƙata kaza, Allah ka biya mu, ina cikin damuwa, Allah ya yi mu, Allah zai yi mu, ina cikin tsanani, Allah ka mun ɗauki, ina buƙatar kaza, Allah kai mun kaza, Allah zai ma. Domin shine mai amsa addu'a, shine mai yaye damuwa, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai kawo agaji da taimako a lokacin da bayi suka shiga tsananin buƙata. Shi yasa hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah, ka dinga biyayya Allah a lokacin da kake cikin yalwa da arziki da zaman lafiya, ka manta da Allah, to sai tuna da kai lokacin da ka shiga tsanani, shi ma ba zai manta da kai. Sai ya zama to ka zama kaman a wanda suke ma'abota jirgin ruwa da aka ce fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Kafaran da kenan, idan suka hau jirgin ruwa sai su koma su tuba ga Allah, su tsarkake ibada ga Allah, su ce Allah mun tuba, Allah mun yi imani da kai, kai kadai kai ne Ubangiji, mukhlisina lahu din. Falamma najahum ila albari idza hum yushrikun. Amma yayin da ya tseratar da su suka fito tudun ƙasa, sun fita daga ruwa halaka, sai su dawo su ci gaba da shirka su. Kaga an shiga tsanani za a koma ga Allah kenan, in ana yalwa kuma a manta da Allah. To shi aka ce kakkai wannan, ko yaushe ya zamto kana tuna Allah, kana biyayyar Allah, cikin yalwa ne, cikin tsanani ne. Annabi Yunus ya kasance lokacin da kifi ya haɗiye shi? Ai sa Allah sa yi falala annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athu. Ba dan ya kasance mai tasbihin Allah ba a rayuwarsa gaba ɗaya, to lalle tabbas da sai ya zauna a cikin kifin nan har a tashi alƙiyama ba Allah ba zai fitar da shi. Amma abin da ya taimake shi tunawa da Allah a halin rayuwarsa gaba ɗaya. To da ya shiga tsananin, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ya kira a cikin dufai annabi Nuhu, Yunus kai, annabi Yunus alaihi salam ya kira a cikin wannan dufai, cewa cikin duhun kifi kenan da cikin duhun wannan ruwan da kuma tsanani da yake ciki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai kai, ni ina cikin azzalumai, ma'ana masu kuskure. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kazalika nunjil mu'min. Allah ya ce sai muka amsa masa, muka tseratar da shi daga kuncin da yake ciki. Kamar haka ne muke tseratar da wanda suke masu tsanani, suke cikin tsanani. To sai Allah ya fitar da shi, Allah ya kawo masa taimako da agaji lokacin da yake tsananin buƙata. Faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. To sai bayan kifin ya haɗiye shi, fana bazna bil ara'i wa huwa siqim, sai amayo shi a gefen ruwa. Daga nan kuma sai ya tashi, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Saboda haka shine mala yake maka magana a nan cewa manzal lazi yasma'u shakawa wa yarfa'uha, wane ne wanda yake saurarar ƙara in an kai kuma ya ɗaga wannan ƙarar, wa yastajibu li khalqillahi, ya amsa wa halittun Allah, illa huwa, face shine Allah shi kadai yake yin wannan, ba wanda zai maka wannan in ba Allah ba. In masana durru man yunjina illa huwa, ya ce idan wata cuta ta shafe mu, waye zai tseratar da mu face in ba shi ba, shi Allah.
Annabi Ayyub alaihi salam ya ce, "Rabbi anni masaniya durru wa anta arhamur rahimi." Ya ce, "Ya Allah, cuta ta same ni." Da Allah ya ɗora masa wannan cuta shekara 7 yana yi, komai nasa ya guje shi, suka guje shi, iyalansa da 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa duk ta ƙare, yana ta bauta. Amma ya ce, "Allah, rabbi anni masaniya durru wa anta arhamur rahim." Allah ya ce, "Ya Ubangiji, cuta dai kana kallo ta same ni, kuma kai anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai, Allah ka yi mu." Sai aka ce, "Wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum wa rahmatan min indina wa zikra lil abidin." A anbiya kenan. Can kuma, "Wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum minna wa zikra lil abidin," a cikin Safat. To sai ya zamto Allah ya ce aka yi masa kyauta, Allah ya amsa addu'arsa, aka ba shi iyalinsa, aka dawo masa da su da dukiyarsa da kwatankwacinsu a tare da su. Allah ya yi masa, ya kawo masa ɗauki. Aka ce ma'ana, "Urkud bi rijlik haza muktasalun baridun wa sharaf." Aka ce ka tafi ka rarrafa da kafafuwanka, ka je ga ruwa nan wanda yake baridun, mai sanyi, ka yi wanka da shi, kuma abun sha ne, ya yi wanka da shi, ya wanke jikinsa. Allah ya yi masa wannan kurajen da suke jikinsa da cutar da Allah ya dora masa. Ba inda ba a dora mai cuta ba, harshensa ne kadai baya gushewa wajen ambatan Allah ba. Annabi Ayyub duk yana wannan halin, ko ina jikinsa akwai kuraje, akwai cuta, amma harshensa kuma ambatan Allah yake, harshensa ambatan Allah yake, bai daina ba duk da halin da ya shiga. To da ya roƙi Allah, sai Allah ya yi masa wannan cutar da ya shiga, saboda bai bijirewa Allah ba tsawon rayuwarsa. Da kuma ya shiga tsanani, shi ma Allah sai ya kawo masa taimakonsa lokacin da yake cikin wannan tsananin. Sai ya ce, "In masana durru man yunjina illa huwa." Idan wata cuta ta same mu, wane ne zai yaye mana in ba shi Allah ba? Allah kaɗai yake yaye cuta. Iktassa bismin fala yahza bihi ahadun. Allah ya keɓanta da wani suna wanda ba wani ɗaya daga cikin halittu wanda zai samu wannan sunan, za a kira shi da wannan sunan. Wa zalikal ism, wannan sunan kuma shine ma'arufin, sananne ne, huwa Allah, shine Allah. Dukkan wata halitta ko dukkan wani halitta daga cikin halittun Allah, ba wanda yake da irin wannan sunan Allahu. Allah kaɗai yake banta da wannan sunan, kuma suna ne sananne. Duk halittu da an ce Allah, an san wa ake. Ba wani halitta da za a kira shi da Allah in ba Allah ba. An gane ko? Allahu Allah, ya ce Allahu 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 allazi sajadat lahu al-awali. Allah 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 shine wanda dukkanin halittu suka yi sujjada a gare shi, suka rusuna. La ma'abuda illa huwa, babu abun bauta sai shi, shi Allah. Duk da ana samun waɗansu abubuwan da ake bautawa saɓanin Allah, amma ana bauta musu ne ta hanyar mai zalunci da ƙetare iyaka, domin ba su cancanta a yi musu bautar ba. To shi yasa ya maimaita maka Allahu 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 allazi sajadat lahu awali. Allah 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 shine wanda dukkanin halittu ne suke sujada a gare shi, suke risinawa a gare shi, ɗau'an wa karhan, sun so ko ba su so ba, duk halittu baki ɗayansu sai sun risina wa Allah, ko sun so ko ba so, ko ta hanyar biyayya ko ba ta hanyar biyayya ba. To lallai sun tabbatar da Allah Allah ne. La ma'abuda illa huwa, babu abun bauta sai shi, shi Allah. Ma'ana abun bauta da gaskiya kenan ko? Domin ana samun abubuwan da ake bautawa sabanin Allah din. Shi yasa sai ka kaddara la ilaha illallah, la ilaha, babu abun bauta, illallahu, sai shi Allah. Shine babu an bauta da gaskiya da cancanta da gaskiya sai shi Allah. Domin ana bauta wa gunki, akwai masu bautar gunki, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar tauraro, akwai masu bautar saniya, akwai masu bautar waye, bauta suke to, amma ba da cancanta suke wannan bautar ba. Abin da suke bauta bai cancanta a bauta masa ba.
Sannan suna bauta masa ne ta hanyar zalunci. To shi yasa sai ake kaddara la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Sai ya ce maka wa ashhadu anna sayyidal awwalin wal akhirin Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa shugaban mutanen farko da na ƙarshe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasulullah, ma'aikin Allah ne. Allazi qal allazi faqa alamina fi khalqin wa fi khulqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Yake cewa wanda manzo Allah faqal alamina, ya tsere wa halittu baki ɗaya, fi khalqin, a cikin halitta, duk wani mai kyau, duk wani kyawun halitta bai kai manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi halitta mai kyau, domin an ce Annabi Yusufu alaihi salam an ba shi rafin kyau, shi kuma manzo Allah an ba shi cikakken sa ya wannan kyan gaba ɗaya. To shine ya tsere wa halittun duniya gaba ɗaya shi manzo Allah fi khalqin, a cikin halitta. Ko domin akwai littafan da aka rubuta wanda suke sifanta sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halittunsa. Duk ba ku karanta ba. Akwai wani littafi? Eh, akwai su da yawa. Mafi sanannen littafi guda ɗaya wani ya kawo. Eh, Shama'ilin Muhammadiyya ko? Yawwa, to kaga shi ma wannan sanannen littafi ne wanda a cikin sa ya sifanta maka sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halittunsa da kaza ɗinsa, wanda a cikin in ka karanta wannan sifofin nasa za ka gane cewa ko da ka yi mafarki kana ganin annabi sallallahu alaihi a cikin mafarkin, to annabin ne, saboda ka ga irin wannan halittun da ka karanta da kuma sifofin. Amma ba karanta ba, to za ka iya ganin wasu ko wani abu, ko sai ya ga mutum ya ce wai annabi ya zo masa a farke. Ana samu ko namiji ne ko mace ne, sai a ce annabi ya zo musu, suna kullum sai ya zo mata duk sati ko duk wata, sai ta zama sai ya dashi kenan. Sai a ce ɗakin ta ma ai duk gashi nan. A kowace aka ce ɗakin ta ai in ka je kawai hotunan sahabbai ne kawai a bangon ɗakin, kuma jirwaye ne fa da sauransu. Ko ya ce duk gashi nan hotunan sahabbai ne, ka ringa kallo. Ko sai ce ai duk tana duk sati sai ta gana da annabi, sai annabi ya zo mata. Ka ji fa, shi zai zo mata ma ba wai ta je ba. Ko misali in ma zuwan ne, kaga ya zama abin da ɗinta kenan, shi zai mata hidima. To kaga duk wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle ya kai ma'aikin Allah, zaka bar duniya, haka su ma za su bar duniya halittu. Sannan a waccan aya da aka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Lokacin da maza Allah ya wafati, sai da na Abubakar baya nan, ya tafi unguwa. Da ya dawo, kafin ya dawo mutane ana ta kuka, an ɗimauci, an taru a masallaci ana ta kuka, ana ta alhini. Sai da Umar ya zara takobi ya ce kai, duk wanda ya sake cewa Annabi Muhammadu sallallahu ya mutu ko ya yi wafati, sai na sare wuyansa. Mutane aka shiru, aka yi tsit. Sai da Sayyidina Abubakar ya dawo daga unguwar da ya tafi, ya samu mutane a halin yanayi na damuwa da tsanani. Sai ya shiga ɗaki, ya shiga gidan manzan Allah, ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai ya gan shi a kwance, sai ya ce ya ma'aikin Allah, wannan dai mutuwar da ake magana ka yi ta, mutuwa guda ɗaya ce kuma ka yi ta. Ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙanshi kake a raye, haka ma ƙanshi kake bayan ka bar duniya, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito ya hau kan mimbari inda mutane suke zazzauna ana ta kuka. Sai yake musu huɗuba, yake tuna musu, yake cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu rabba Muhammadan fa innahu hayyun la yamutu. Wanda yake bauta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to lalle Annabi Muhammad ya bar duniya, yayi wafati.
Wanda yake bauta ubangijin Annabi Muhammadu raye ne, baya mutuwa. Sai karanta musu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne wanda manzanni suka shuɗe kafin zuwansa. A fa'in mata, shin yanzu aka ce ya rasu a wurin, ma'ana a fa'in mata au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya akan daga ku yi ridda. Kaga sai tabbatar cewa manzo Allah zai bar duniya kenan ko? Kuma gashi nan sai suka dawo hayyacinsu, sun manta da ayar. Sai na Umar ya ce sai suka ji kamar sannan aka saukar da ayan ma, duk sun rikice, sun ɗimauce, sun saboda damuwa. To kaga wannan ana nuna maka cewa faqal alamina fi khalqin, manzo Allah ya tserewa halittun duniya baki da a cikin halittu, wa fi khuluqin, da kuma a cikin halittu wannan kai ɗabi'u, ɗabi'un manzo Allah sun fi kowa na kyau, sun fi na kowanne mutum kyau ɗabi'unsa. Kaga khalqin wa khulqin ko duk Allah ya bashi. Walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami, sannan ba za su yi kusa da manzan Allah ba halittu a cikin ilimi, haka ma a cikin karamci, kyauta kenan. Aka ce karihil mursala, manzo Allah haka yake kyauta kamar iska wacce aka aiko ta, kamar guguwa haka yake bayarwa, kyautar da man la yakhshal faqr, kyautar da wanda baya jin tsoron talauci, haka manzo Allah yake. Na kawo abu a majalisi yanzu a rabar da shi, ba zai shigar da shi gidansa ba, sai dai abin da zai rage wanda zai biya bashi. Wata rana an yi sallah, sai aga manzo Allah ya miƙe zambur da sauri, sai ya shiga gida da sauri. Sai da ya fito sai ya ce ai ya manta wani dinari ne da yake so zai yi sadaka da shi, baya so ya kwana a gidansa bai ba da kyautarsa, bai ba da sadakarsa. Sai yasa ya sauri ana idar da sallah ya shiga ya ebo ya kwaso ya ba. Haka manzo Allah yake faqal alamina fi khaliqin wa fi khulqin kin ya tsere wa dukkanin halittu a cikin ɗabi'u, a cikin halittunsu, a cikin halittansa, a halittar da Allah ya bashi, da kuma a cikin ɗabi'unsa. Walam yunaduhu walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami, sannan ba za su yi kusa da shi ba ma a cikin ilimi ko a cikin karamci, shine kyauta. Najibullah wa safiri wahayihi wa rasul rahmatihi allazi qala fihi rabbuhu ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan manzo Allah najibullah ne, ma'ana wanda yake mai girma daga Allah, wanda Allah ya bashi girma, Allah ya zaɓe shi, zaɓaɓɓen Allah ke. Wa safiri wahayihi, sannan ɗan aiken wahayinsa ne, ambassador, safir kenan, wanda Allah ne yake turo mala'ika da wahayinsa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzo Allah ya isar da saƙon Allah zuwa ga halittu baki ɗaya. Domin Allah yake cewa a shi manzo Allah bashar ne, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kace ni fa mutum ne kamar ku, sai dai ana mun wahayi, Allah yana mun wahayi. Amma manzo Allah mutum ne, mutumin da Allah ya fifita shi akan sauran halittu da darajoji kala-kala, mu'jiza kala-kala ta manzo Allah. Akwai kamar shi wannan bawan Allah da makaranta tarihinsa satin da ya gabata, kaga ya rubuta mu'jizatar rasul, littafi na mu'jizozin manzo Allah guda 1000 ya kawo su. Duk a cikin wannan mu'jizozin nasa, mafi girman mu'jiza ta manzo Allah ita ce alqur'ani. Mafi girman mu'jizar da Allah ya bashi alqur'ani, domin mu'jiza ce mai girma, khalida, mai dawwama, wanda Allah ya ce shi qur'anin nan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alqur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Duk wanda zai faɗa da shi to kuma yana faɗa da Allah ne. Kuma abotansa in za ka faɗa da su to lallai ka yi fito na fito da Allah kenan, kana so za ku yaƙi da Allah. To kama haka ne Allah ya ce mu za mu kiyaye shi. Sannan a wa rasuli rahmatihi, kuma manzan rahamarsa ne. Wa ma arsalnaka mi illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu turo ka ba face ka zama to rahama Ga talikai, ga duniya gaba ɗaya, shi manzo Allah kenan. Sannan sai ya ce allazi qala fihi rabbuhu ta'ala, wanda Allah madaukin sarki ya faɗa game da manzo Allah, yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Lallai kai ya ma'aikin Allah kana kan wasu ta'adu masu girma, wasu ɗabi'u masu girma Allah ya bashi. Idan ba ku manta ba, cikin littafin da muka karanta na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk mun ji irin ɗabi'un manzon Allah da ƙananan yara da mata da manya da shugabanni da masu buƙata ta musamman wanda suke kaman da matsala ƙwaƙwalwa. Ba shine aka samu wannan matar ba ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya ma'aikin Allah, ina da buƙata a gare ka ta tattaunawa. Kuma an ce a hankalinta, a kwakwalwarta akwai ɗan damuwa. Sai ya ce to shikenan, sai ba ta dama, ya ce duk inda yake so mu je mu tattauna zan bi ki mu je mu tattauna. Suka tafi bakin hanya, suka tattauna da shi iya gwargwadon abin da take buƙata na tattaunawa na ya sallame ta ta tafi, shi ma ya tafi. Kaga tana da damuwar ƙwaƙwalwa, amma manzo Allah sai da ya tsaya ya saurare ta saboda kyawawan ɗabi'unsa. Akwai wani bawan Allah wanda mun karanta tarihinsa shi ma a wannan littafin. Manzo Allah ya je ya kai masa ziyara, sai ya biyo ta baya haka, sai ya riƙe shi, ya rufe masa idansa, sai ya ce wa zai sai wannan bawa ko da kuɗi wanda yake mai karanci ko da ya masa wasa. To sai da ya buɗe sai ya gane cewa manzo Allah ne fa ya masa wannan wasan ta baya. Sai ya ce to izan tajiduni khasiran ko, sai ya ce lallai in haka ne to ni bawa ne mai sauƙi mai araha, saboda mutum ne aka ce yana da halitta mara kyau haka, Allah ya ba shi halitta wacce take ba ta da kyau, amma manzo Allah bai kyamace shi ba, har ya rungume shi ta baya, ya riƙe shi, ya masa wasa, ya ce to wa zai sai wannan bawan, wa zai sai wannan bawan? Sai ya ce ai in dai ni bawa ne za a sai da ni, to ai arha zan yi saboda yanayin jikina. Sai manzo Allah ya ce alasta bi khasidi, kai ba mai arha ba ne a wajen Allah, kana da matsayi, kana da girma a wajen Allah madaukakin sarki. To kaga duk wannan ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan misali na gaba shine hatta wanda ba musulmai ba, kamar ba yahudan nan da yake manzo Allah hidima, ƙaramin yaro ne ma, yaro haka matashi. To sai rashin lafiya ta kama shi, kwana ɗaya biyu manzo Allah bai gan shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je gidan wannan yaron, ya taka da kafarsa mai albarka mai daraja, sai da ya je gidan ya duba shi. Da ya zo ya gan shi a kwance, tunda ba musulmi ba ne, ya masa sannu. To sai ya kwaɗaitar da shi akan kalmar shahada, cewa ya za a yi ko zai karɓi kalmar shahada ne ya musulunta. Sai yaron yake ta kokonto, ga babansa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ya kalli babansa ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan mahaifin nasa ya ce ya kai ɗana, a ɗi Abul Qasim, ka yi wa Abul Qasim biyayya. Sai ya karɓi kalmar shahada ya musulunta. Manzo Allah ya fito ya farin ciki, ya ce alhamdulillah allazi anqazahu minan nar, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsame shi daga wuta. Manzo Allah yana fita ya bar duniya. Kaga ya cika da kalmar shahada kuma akan musulunci. Saboda haka wannan duk tausayi ne da kuma kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan yana ya tafaqqadu ashabahu, yana bibiyar sahabbansa. Kwana ɗaya bai ga wani ba, kwana biyu bai ga wani, ya ce ina wani, me ya faru? In na rashin lafiya ne ya je gida ya duba shi, kamar yadda muka ji wannan ɗin. In wani abu ne kuma zai je nan ma a yi masa jaje. Ba shine aka samu wannan matar ba ta kummul masjid, wata baiwa Allah tana share masallaci, tana tsitsince datti da yake cikin masallaci. Kwana ɗaya biyu manzo Allah bai ganta ba, sai ya ce ina wannan baiwa Allah? Aka ce ya ma'aikin Allah, ai kwana biyu uku da suka wuce ta rasu da daddare, muka yi mata jana'iza, aka je aka binne ta. Ba ma so mu taso ka a cikin iyalinka, muna ganin dare ne, don haka muka yi mata sallah muka je muka binne ta. Manzo Allah ya ce me yasa ba ku gaya mu? Saboda a nuna matsayin aikin da take, da kuma manzo Allah yana girmama dan adam. Su suna ganin ba ta da matsayin ma da za a kira manzo Allah ya mata sallah da daddare. Sai ya ce ku nuna min kabarinta. Aka je aka nuna masa kabarinta, ya taka, suka je da sahabbai da wasu daga cikin sahabbai, ya tsaya a bakin kabarin ya mata sallah da sahabban da suke tare da shi suka yi sahu a baya. Wannan shine as-salatu alal qabri ba'da dafan ko Sallah ga kabari bayan an binne kabarin ya halatta idan baka samu sallar jana'iza ba min kilal shahar. Wasu malamai suka ce tsakanin wata 1 zuwa ƙasa duk kana da damar da za ka yi wannan kabarin sallah. Ka makara har an binne gawar, za ka yi zuwa kai mata sallah a cikin kabarinta. In kuna da yawa ku yi jam'i, wani ya wuce sannan sauran su yi sau a baya, kamar yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai salatul ghaib, sallar idan mutum baya nan, ya mutu a wata ƙasa, to ya halatta a yi masa sallah a ƙasarsa. Malamai sun ba da ƙa'ida, shine cewa idan mutum ya mutu a ƙasar kafirai, ƙasar da an tabbatar ba a yi masa sallah ba, to wajibi ne 'yan ƙasarsa su yi salatul ga'ib, kamar yadda manzo Allah ya wa Najashi, sarkin Habasha. Kaga ƙasa ce ta kafirai, shi kuma musulmi ne, sai sahu da sahabbai ya yi musu sallah, ya masa sallah domin ba a yi masa sallah ba. Wannan yana daga cikin ƙa'idar salatul ghaib, ya zamto mamacin ba a yi masa sallah ba a ƙasar da ya mutu, ko kuma a'a, inda ya mutum ba a masa sallar da ya kamata ba, ko kuma mutanen da suka yi masa suna da karanci, nan kuma akwai mutane masu yawa da suke kwaɗayin za a yi masa sallah, sai a masa salatul ghaib. Amma an riga an masa sallah yanda ya kamata da kuma al'ummar da ake buƙata, ba a buƙata a sake masa sallah, a yi masa salatul ghaib. Wannan shine mala yake cewa faqal alamin fi khalqin wa fi khulqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin. Sai yake cewa fal mablagul ilmi fihi annahu bashar. Yace abin da yake kaiwa dai na ilimi, shi manzon Allah mutum ne. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim, kuma shine mafi alkhairin halittun Allah baki ɗayansu, manzo Allah ya fi su alkhairi. Najibullah wa safiru wahayihi wa rasul rahmatihi allazi qala fihi rabbuhu ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana kan wasu ta'adu, ɗabi'u wanda suke masu kyau, saboda yadda Allah ya girma manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine wata gaba daga cikin muqaddimar da malam ya kawo. Har yanzu dai akwai saura wanda za mu tashi in Allah ya kai mu nan gaba sati mai zuwa da zai lafiya insha Allah. Law anna insanan takhayyara millatan maktara illa dinaka alfuqara'u wal muslihuna asabi'u juma'a, ma'ana jumi'at yadan. To da haka za mu tashi akan wani baitin shi ma da ya kawo insha Allahu a cikin wannan littafi mai albarka. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su suka sa kafara ne. Mamatan mu wannan marasa lafiya da suke a gida ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mamata da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.